To ai kai kaɗai ka ce a bari. Ba ku shi a dalilin ya raɗi ba aka haɗa da mai girma Janar Muhammadu Buhari. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsu da girman Allah, ga ni ga mai girma Janar Muhammadu Buhari, sama da mutum 100 ya nuna na a cikin jama'a, ya ce to mun tattara mun yi mutum a kanka, wannan majalisa ta yarda da kai. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, in na san manyan mutane wanda suke yanzu a hannuna a harka almajirci, ban san iyaka ba. Mai digiri uku ma bai sai ga wani a cikinsa ba. Ni da iya ƙur'ani sai in waya ce zo ga yanda ake mata. Ba ku ce ala karɓa ala ran ma ku riƙe ta. Ka san almajiri da kuɗi ka fi jin ƙarfi ko ba malam? Ni yanzu ka ga mai jarin miliyan 10 ma dan ubansa bai sai man kallon banza ba. A Babura ina wa'azi aka sa bakin ciki na sai gidan. Gidan da ake wa'azin sai na sai gidan na buge shagunan gaba. In na je yanzu a gidana nake wa'azi a Babura. Malinta da arziki shi yasa aka ce duk inda malami yake mai sana'a kuma yi addu'a. Ita kuma addu'a lokaci ai ka ga yanzu duk kuna addu'a amma tuka tuka. Wallahi malam shata kuke ku yi da kanku. Ai cikin ma'a sai na yi zawaka, ai suratul kahf sai tsuwa ya saka. Lokaci addu'a banza sai an warware ma an nuna ma bakin zara. Wata addu'ar ruwa ce, wata addu'ar neman zaman lafiya ce, wata addu'ar 'ya'ya ce, wata addu'a ce in dabba ta bata za a yi, wata addu'a ce an gaba ta mala, addu'ar kuɗi daban, addu'ar neman zaman lafiya ta aure daban, kowace. Yanzu don Allah ba ma. An yadda idan mace tana da ilimi ta karantar da mata. An fahimci abin? Yanzu idan kana da yarinya tana da ilimi sai ka cusa mata karatu, to halal ne ta iya karantar da mata, ai yasu yasu ne. Amma tun daga Bakara zuwa Nasi ba inda Allah ya wani shirjejen ƙato da zabge ke jela, kuma duk inda makarantar ya za a ganta a lungu. Mun samu nasarar kafa wannan makaranta don mu ci gaba, don mu samu nasarar ci gaba. Shirga shirga wata nonon ya kai kaina. Amma ya ta sa'alu kaga zullume mai mata amma ya ta.
Allahu akbar.
Ka kifta uwarka ido. Wa kila ya fi mijin jela. Zancen banza, duk duniya akwai wanda baya son mace. Ai kar ka yadda ku haɗa kai da mace ba uwarka ba, ko ƴarka ce ta yi yadda madama, to ko kan ce zafi sai da gyaran murya. Kar ka rasa uwa ka rasa yar, kai ka tobara. In dai mace ba uwarka ba ce, to kar ka yadda ku je bi. Ehe, yanzu baka ga ko a motar haya mace ta matsa mutum ba sai ya shiru. Amma idan ƙato ne ba zai shi ya dinga faɗa da Allah dan maza. Malam, ai ba wanda baya son mace duk duniya. Za ku iya cinye abincin 5,000? Eh? Jela sai ta ci maraƙi haka. In ta sa rahin mutunci daga nan sai ta kai ka guru. To ashe kaga duk mutumin da yake da hankali a duniya yake da natsuwa a musulunci, wanda ku je gona da matarsa kar ka mutu. Eh to ka iya mutuwa amma kar ka je lahira. Na? Baba. Inda baba a lahira. Wani da an yi ruwan shuka zai kalli matarsa da ita za su tafi. To a bisa larura mata aure an yadda ta fita biyar. Fita ta farko ya halatta idan ana gobara ta fito daga gidan mijin, ya halatta idan ana yaƙi ta fito ta bi 'yan gudun hijira, ya halatta in ba ta da lafiya a fito da ita a kai ta asibiti neman magani, sannan ya halatta in ta mata a yi mata wanka a fito da ita a kai ta kabari. Ya halatta idan ka yi sabon gida ku fito daga tsohon gidan ku tare a sabon, inji annabi. Aya mata ta sakatariya ce, tana salari ina salari, mu haɗa mu rufa wa juna asiri kan kiyama ka da ku. Sannan annabi ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga algush, algush, algush yayya. Me ake nufi da algush? Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
A warware.
Eh.
Daga Legas za a kawo manja arewa.
Amma mutanenmu ne suka gano a dama koko duro ɗaya. Allah ya tsinewa mai ƙarya, koko duro ɗaya, manja duro ɗaya. Idan aka ɗauki manja aka haɗa da koko, aka samu dogon itace aka juya, wallahi tallahi sai ka shekara 10 kana sana'an manja baka gano ba mai kyau ba ne. Koko ya haɗu da manja, ai duk ciki zai an yi hayinci, shari'a ba sai lahira ba. Mai bulo sai ya sa a ƙona taya, garin taya sai a kai gidan bula. In aka haɗa simintin za a buga bula, sai a ɗebo garin taya sai a kwafa a kan mai, sai a hautsina. In an buga bulan ya zai koma bugigirin, sai ka rantse da Allah tsagorin siminti hidi nan ka garin taya ne. Ai kaga dole a haƙura a tafi wuta. Malam, kana ganin hatta mai rake in yi yankin raken sai ya jike raken a tebur, in ka zo ka rasa kanka rasa gida, shi ma a dole ya tafi wuta. Wani in zai kawo akuya kasuwa da daddare zai sa ya dan wake, ruwan dan waken shi za a riƙa ba akuya, ta moɗa ta moɗa ta yi bulbul. Malam, da Allah akuya da ruwan dan wake a sai sha, idan ta sha ta yi bulbul, idan aka kai ta kada duk uban da ya saya ya sai ruwan mai ruwan dan wake. Sannan annabi ya ce alkiyama ba za ta tsaya ba, addinin musulunci sai ya kasu kashi 73, in ji annabi. To ku lura, wallahi in dai za ka biyo malaman nan su baka ilimin da ya wuce ƙwaƙwalwa ka, sai sun halakar da kai. In mutum ya fito da wani littafi kaga ba kawa'idi ba ne, ba ahlari ba ne, ba na gyaran sallah ba ne, ka raba da shi. Na rantse da girman Allah, in baka kiyaye da malaman mu na zaure ba, sai an ce kai juma'a ma ƙarfe 9. Saboda sun mai da musulunci siyasa, duk wanda ya ga kasuwa ba ta nake sai ya ware dan masallaci ya kafa dan gemu, ya ware matasa a hadda masifa. Duk wannan bala'in da ƙasar nan ta shiga, wallahi wannan ƙungiyoyin addini ne. Dan mai tsidin gari juma'a uku, yar unguwa karama jam'i bakwai, kowane munafiki sai ya shimfiɗa tabarma da yan da duma, shi ma liman. Wani ya ware ya ce shaziliya, wani kwantiya, wani jindin lashi, wani Allah bamu, wani tsab, wani katakara, wani ɗaiba, wani haiba, wani tatsine, wani kadiyana, wani kalakato, wani sallar tsab, wani Allah bamu, wani salatin barewa, wani kashamandiya, wani hallotiya, wani shi'a, wani masulan baraza, wani izalar Saddam, wani izalar Bush, wani ta ɗan gungu, wani ta Jafar, wani ta Bello Yabo, wani ta Albanin Kaduna, wani ta Albanin Zaria, wani ta Gero, wani Kanda Harijiyar Lemo, wani Fakin Santidin Murtala, wani Sasan Gidan Mai Raƙumi, wani Sabari Mun Kebe, wani Kabiru Gombe, wani Samba daga cikin wani Isa Pantami. Kowa in ba abunsa kake ba mashiriki ne kai. Mazauna lafiya a ina? Ba su suke bin gindin masu kuɗi ba. Ai alhaji, duk wanda ya gina masallaci za a yi mai gida aljanna. Wallahi tallahi duk ɗan arewa in dai ba munafiki ba ne, ya san ba mu da matsalar masallaci, sai dai in munafiki ne kai. Amma ka sai buhun shinkafa miliyan 1, buhun dawa miliyan 1, buhun gero miliyan 1, buhun siga miliyan 1, ka sai buhun tsamiya, azumi ya doso, ka zo ka duba talakawa kuti yoman. Yanzu wani anan kuti yoman ne, ai ka san kuti yoman ko? Sai ya fito zai samu na yau. Ruwan rana rahama ne a gun wani masifa ne, sai ya kasa zai ci tuwo. Duk inda ya ga hadiri kamar an jika biri, in an yi ruwan zai shiga masifa da rana. To irin wannan ka tare talaka magidanci wanda yake da iyali, a bashi buhun dawa ɗaya, buhun gero ɗaya, buhun shinkafa ɗaya, buhun masara ɗaya, a bashi rabin buhun tsamiya, rabin buhun siga, a bashi 40,000 ya riƙa cefane. Kai ai ka gina mai sallah da shi da iyalinsa. Wallahi ya faka gina masallacin miliyan 100. Wallahi, wallahi. Ehe, ko sa kai Allahu Akbar sai ka tana tuwo. Ni ne na tada sallah haka Allahu Akbar. Inna lillahi. Sai ka tuna giteri, za ka iya sallar? Daga tsayen za ka ce assalamu alaikum. Ka ci tuwon ka yi ƙit, sannan kai sallah a natsaye. Daga nan har Madina haka karatun yake, wanda bai daba ma ubansa. Ba a man tambaya, sai dai ka ce inna lillahi in ba ka gane ba.
Ko ga malamai a gidan mai kuɗi, ya ranka da ita aljanna ana sayanta da kuɗi. Karuna mugun tayyiye ba a sayar mai ba. Ko ga malama sun kima rawani, kowa da leda a jihu wajen addu'a uku saboda zaba waina, a hange shi a tashi wajen mutum 10. Ya zauna ita hauka, kul huwallahu kafa uku, kan ai ɗaya Fatiha da Allah nashara, kan ka haɗi yawu an ce Allah nashara bakwai. A yaran na haka na faɗa, wani malami ya shigo, yaro in ka kwana Allah ya tsina. Na ce wallahi na kwan, wallahi wallahi na kwan baba. Allah yaro, na ce kware da safe yadda na cifin kasuwa gaba ka. Wallahi sai mun ido hudun kai din banza ka ce ba zan wadda tana hannunka ne. Irada a hannunka take, ala gafata malam, ka ce ba zan kwan ba, kai kake kashewa, kai ke.